Ƙur'ani ya ba da muhimmanci akan agriculture wajen arziki. Ƙasashe da dama suna da gold, suna da diamond, suna da makamantansu, wasu suna da oil and gas, amma dukkaninsu muhimmancinsu bai kai agriculture ba. Yanzu misali, in an baka zinare kuma babu abinci, kana jin yunwa, mai amfaninsa? In kana jin yunwa, mota za ta tuƙu? Za ka yi zuwa gidan mai maka sha mai din? Shi yasa a dukkan arziki da Allah yake bayarwa a ƙasa, babu wani abun da ke da muhimmanci da amfani kuma yake zama sababi na samun arziki da sauƙi kamar harkar noma. In mun ce noma, ya haɗa noma da kiwo, saboda shi ma noma ne. Don shi man yanzu nan gaba kaɗan aka yi wasa, shekara 20, 30, 40, mai ma buƙatar za ta yi karanci matuƙa da yawa a duniya. Don a yanzu ƙasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur, kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity.